A wani al'amari mai kama da tunani da kuma buƙata ta zo ɗaya, duk da irin zaman sulhu da kuma yarjejeniyar da aka samu a kwanakin baya tsakanin hukumomin tsaro, a inda suka yi kira da ɓangaren gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma ɓangaren jam'iyyar APC a nan Kano da su ja hankulan magoya bayan su domin dai a zauna lafiya. Sai gashi duka ɓangarorin biyu sun sanya rana guda domin dai yin zanga-zanga da kowane ɓangare ke cewa yana yi ne domin dai samun tabbatacciyar nasara. Ɓangarorin da biyu sun sanya ran Asabar mai zuwa ne domin dai yin wata gagarumar zanga-zanga a nan Kano, da kowane ɓangare ke da'awar cewa zai yi ne domin dai kare abin da yake kai. Zanga-zangar dai da ɓangaren 'yan kwankwasiyar magoya bayan gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf suka shirya a ranar Asabar ɗin mai zuwa. Hakan na da alaƙa da shari'ar da ake ci gaba da yi tsakanin gwamnan na Kano da kuma mutumin da ya takarar gwamna a jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna, da kotun ɗaukaka ƙara ke ayyana cewa shine ya lashe zaɓen. Duk da yake dai an samu kwan gaba kwan baya a takaddun wancan hukunci na zaɓen na gwamna da aka yi ran 18 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ne dai makonni 2 da suka gabata ranar wata Alhamis ke cewa an cimma matsaya a tsakanin ɓangarorin biyu a inda za a haɗa kai domin dai samar da lafiya da zaman lafiya a nan Kano tun dai gabanin wancan hukunci da ya gabata. Wannan dai na zuwa ne bayan wani taron haɗaka da kwamishinan 'yan sandan ya yi da sauran hukumomin tsaro, a inda yake cewa an cimma matsaya domin dai samun lafiya da zama lafiya. Ya ce ɓangaren jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano a yanzu da kuma APC da ke da'awar cewa su ne suka lashe zaɓen gwamnan na Kano, wanda Wada Ibrahim ya wakilta. Daga ɓangaren na NNPP sai kuma Ibrahim Sarina, sakataren jam'iyyar ta APC. Dukkaninsu a cewar kwamishinan 'yan sandan dai sun amince domin dai samar da haɗakar yanayi da za a yi lafiya a kuma zauna lafiya. Ya ce kowane ɓangaren sun aminta da cewa za su ja kunnuwan magoya bayansu domin dai a zauna lafiya gabanin karanta shi wancan hukunci na kotun ta ɗaukaka ƙara, wanda kuma a ce wasa mun gamsu da irin haɗin kan da suka ba mu, kuma muna fata hakan za ta faru, a cewar kwamishinan 'yan sandan na Kano. To sai dai a wani yanayi mai kama da kawuna na gab da gwaruwa, mutumin da ya jagoranci yaƙin neman zaɓen mutumin da ya takarar gwamna a jam'iyyar ta APC a nan Kano, kuma tsohon sakataren gwamnatin Kano a zamanin tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, wato dai Rabi'u Suleiman Bichi, a lokacin da ya jagoranci masu ba da shawara, 'yan majalisu da kuma waɗanda suka riƙe makamai a zamanin tsohuwar gwamnatin ta APC a nan Kano, a lokacin da suke jawabi a sakatariyar ta APC ta ƙasa, ya bayyana cewa a waccan rana ta Asabar da 'yan kwankwasiyar ke ayyana cewa za su gudanar da wannan zanga-zanga, su ma dai za su yi wani maci na musamman. To sai dai tun bayan wancan hukunci na ran Juma'a da ita kotun ɗaukaka ƙarar ta yi da kuma ya biyo baya da kalamai masu cin karo da juna. A Laraban nan ne dai kotun ta jaddada matsayarta da cewa ta kori ƙarar da shi gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya shigar. Rabi'u Suleiman Bichi ya ci gaba da cewa daga bayanan da suke samu cewa 'yan kwankwasiyar magoya bayan gwamnan na Kano a yanzu da kuma kewa shahada ga tsohon gwamnan na Kano Rabi'u Musa Kwankwaso sun shirya wancan zanga-zanga da za su yi a Asabar ɗin da ta gabata. A don haka ne shi ma Rabi'u Suleiman Bichi ke cewa su ma a tasa jam'iyyar ta APC a waccan rana za su gudanar da su ma nasu gangamin. To sai dai a lokacin da aka tambayi shi Rabi'u Suleiman Bichi, 'yan jam'iyyar ta NNPP sun sanya waccan rana domin dai nasu taron, ya bayyana cewa sha'ani ake na demokaradiyya, a don haka ne su ma suna da dama da kuma 'yancin da za su yi abin da ransu ke so. To sai dai a lokacin da aka tambaye shi shin baya fargabar ko wani abu na karya doka da oda ka iya faruwa, Rabi'u Suleiman Bichi ya kara da cewa iya abin da ya sani da shi da magoya bayan su mutane ne masu bin doka da oda, kuma suna da yaƙinin za su yi taron su lafiya su gama lafiya. To sai dai ya kuma bayyana cewa al'amura sun fara sukurkucewa ne bayan da madugun jam'iyyar ta NNPP da ke mulkin Kano a yanzu, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya dawo Kano a Lahadin da ta gabata, tare kuma da yin taruka da magoya bayan nasa. A kalaman Rabi'u Suleiman Bichi. Rabi'u Suleiman Bichi, mutumin da ya riƙe mukamin sakataren gwamnatin Kano zamanin tsohon gwamnan Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewa suna kira ga rundunar 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro da su yi abin da ya kamata wajen ganin cewa ba a samu asarar rayuka da dukiyoyin jama'a ba. Rabi'u Suleiman Bichi ya ci gaba da cewa tun bayan da jam'iyyar NNPP suka karɓi mulki a halin yanzu, a zargin da ya yi 'yan kwankwasiyar ke ta afka musu da kai musu hari, wanda a cewarsa har ya zuwa yanzu al'ummar jihar Kano na rayuwa ne a cikin wani mawuyacin hali. A don haka ne ma suke kira ga hukumomin tsaro da su yi abin da ya kamata wajen daƙile hakan.
Zuwa yanzu dai a iya cewar kallo ya koma sama wai da shahu ya ɗauki giwa, musamman dai sauraron wacce rana domin dai ganin abin da ka iya faruwa.